Sai ɗan kunya, lakabin gwamnan jihar Borno kenan, Baba Gana Umara Zulum, maganin zulumin zamani, wanda ya faɗa babu faɗa ya cika. Hakan ta sa a fagen siyasar wannan ƙarni a yanzu dai ba shi da sa'a ko takwara. Ga misali, batun magana Boko Haram da 'yan Boko Haram shine littafin da zamu buɗe makaranta a wannan rana. Mun dai a yanzu Borno ta samu lafiya, hatta 'yan Boko Haram da aka yi wa tayin ahuwa sun karɓa, ta kuma zama alheri a gare su. Saɓani da yadda wasu ke cewa salon yaudara ne na yi musu kamun kazar kuku. Za ku ji mu in kun biyo mu.
Muna jeji ya yi kira, ya yi kira, ya ce kowa da kowa ya fito, kowa ya fito a zauna lafiya, a samu a yi sulhu, a zauna da iyaye.
Kamar kullum, PPS Mustapha Ali Bisuguma shine jagoran da ke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Sako shine kawai aiki na, dan Allah sai amin aikin gafara.
Injiniya Baba Gana Umara bai zo da shirin yin wasa ba.
Bai zo da shirin yin wargi ba.
Assalamu alaikum, suna na Barno, ku zo 'ya'yana 'yan Barno.
Wato ba shakka duk al'ummar da ta samu shugaba kamar Baba Gana Umara Zulum, maganin zulumin zamani, matsayin shugaba, to wannan al'umma a iya cewa ta huta da takaici ko kuncin rayuwa. Haka nan matsalar ta zo ƙarshe. Domin dai kamar yau ne lokacin da yake karɓar mulki ya ce zai kawo ƙarshen gudun fanfalaki a jihar Borno, zaman lumana da aminci ya dawo a jihar, wanda a wancan lokaci wasu na ji tamkar tilawa karatun wasu wasi, wanda a wancan lokaci ya sha alwashin cewa hatta su 'yan Boko Haram ɗin yana da kyakkyawan manufa a kansu, zai dawo da su gida in sun amince su ci gaba da ingantaccen rayuwa ta aminci cikin mutane kamar kowa. Shin ya ake ciki yanzu waccan magana ta dawo da 'yan Boko Haram? Ɗaya daga cikin tubabbin ya tabbatar cewa gwamna ya kira su sun amsa, ya kuma mutunta alkawari.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga duk wanda yake ji ni. Bayanin da zai yi na farko shine mu ne wanda a mai girma gwamna Baba Gana Umara Zulum. Muna jeji ya yi kira, ya yi kira, ya ce kowa da kowa ya fito, kowa ya fito a zauna lafiya, a samu a yi sulhu, a zauna da iyaye. To muna nan muna ji akwai alamun kamshin gaskiya a cikin kiran da ya yi. Muka ce to kawai mu fito, mun bar ma Allah komai. Da muka dawo muna zato ne mun fito za a wulakanta mu ne, sai muka gani ba wulakanci, sai ya zamana an karɓe mu da hannu biyu. Muna nan aka kawo mu a wajen zamanmu, ba sojin da ya zo aka danka a hannu, babu wannan. Muna nan har Allah ya taimaka muna tare da shi. To sai ya kasance wayan yaranmu da aka sallama suna yin noma, suna yin kasuwanci, an buɗe gwanaki sosai. Noman da aka yi bana ba taba irin shi ba. Kowa yana samu yana nomansa, yana kasuwanci, kowa yana samu yana walwalawansa. Kasuwanci ana yi, noman kowa yana yi, ba wani matsala. Alkawarin da shi mai girma gwamna wanda ya yi da cewa shi ya alkawari ba za a kai mutum Giwa Barracks ba, kuma haka mun gani zahiri, ba wanda ya je Giwa Barracks ya sha wulakanci. Ya bar mu mun zauna da iyalinmu, wani mai mata biyu, wani matansa uku, wani matansa huɗu. Yanzu a haka na alhamdulillah gwamnati ya ciyar da su, ba wanda ya kwana da yunwa ya yi sha wahala ya ce babu abin da zai ci. Wannan mun gode masa da yawa. Batun mutanen da suka zo masu ɓata gari wanda za su haɗa fitina a cikin gari, sun zo suka ce gwamnati ya musu alkawarin abu kaza, karya ne. Mu ba mu zanna mu yi alkawari da Baba Gana abu nan gwamnan mu ga abin da zai bamu ba. Mun zanna ne ya mana bayani akan cewa ba wulakanci ba komai, haka kuma muka yi alkawari. To su ba komai a jeji ba. Waɗanda sun fito suna faɗa har a masallaci a jeji, suna tura bidiyo cewa ga abin da suka faɗa, wai waɗanda suka dawo sun yi saranda ɗin ga wahalan da suka sha, karya ne, don a ɓata musu hankali su ne. Su ba sa so su fito ne, wanda sun fito suna gani a ɓata musu ne. To ba abin da zai ɓata mu. Su ba komai ba a jeji, su ba sa da matsayi, ba wanda ya riƙe bindiga a cikinsu, su ba shugabanni ba ne. Duk wanda ya sani wanda sun fito sun yi magana duniya sun gansu, to su ba komai ba, mu mun san su. Kuma ku bi diddigi menene aikinsu, matsayinsu a jeji. Wani ma lebura ne, wani ma mai tuyan kosai ne, ya samu wake yana tuya kosai, wannan shine aikinsa. Wani ma kafinta ne, ya je gyara wani ɗaki, baya da matsayin komai. Wannan shine. Wayansu suna cewa ai aje Zamfara A je a samu, a je a kama mutum, a ci, a sayar, a samu kuɗi. To akwai inda Allah ya ce ka je ka ci kuɗin haramu? Ka nemi kuɗi ta halal. Allah ya ce fakulu mimma razaqakumullahu halalan ɗayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ya ce ku ci halal daga cikin arzikin da Allah ya baku. To arzikin mutum shine zai zama halal? To mu muna kirari ne a yanzu, kowa ya bar jeji ya fita, kowa ya fita a zauna lafiya tare da mutane. Ka gani ni da na fito, ni ne Malam Adamu Rugurgu, wanda kowa ya sani, na sha bayanai da yawa, kowa ya ji fitowa na farko an ɗauka an turawa duniya, na yi kira, kuma gashi alhamdulillah ba abin da yake damuna. Na gode ma Allah, na gode ma gwamnati, ya karɓe ni kuma ya bani ci da sha, na zauna lafiya. Kuma mutane muna kiransu su fita, kowa ya fito ya bar jeji. Zama jeji ba alheri ba, ba wanka, ba komai, suturansu ga datti. Allah, Annabi ya ce almuzabatu min iman, sabta yana daga cikin imani. Za ka yi wata ɗaya ma baka zuba ruwa a jikinka ba, duk gashinka kwarkwata, wandonka kwarkwata. Haka addini ya faɗa ka zauna da datti a jeji? Ka zo birni ka yi wanka, ka yi komai, ka yi wasa da iyayenka, ka yi komai. Wannan shine wanda addini ba hana mu addini ba. Sallah lokaci biyar baya bari mu, azumi muna yi, komai muna yi, babu abin da yanzu an hana mu na addini wanda mu muka fito. Na rantse da girman Allah, na yi karya Allah zai wulakanta ni. Har ma an yaro ya yi ki sallah ma yanzu haka akwai shugabanninmu wanda yanzu su suke kula da mu, wala su suke cewa ma yasa ba za a yi sallah lokaci ba, kore mutane ake yi a yi ibada. To a jeji fa sallan ma na yi ne? Zaman jeji zaman karya ne. Babu inda addini ya ce ka zanna jeji ka je ka wulakanta mutane ko ka karba dukiya ko ka kashe wani. Yan uwana na jeji, a fito, muna kira har yau har gobe, mun samu zaman lafiya, ku dawo mu zauna tare da ku. Gwamnati ya karɓe mu ba wulakanci, a hakan kuma ana cikin zaman lafiya. Wayanda yanzu suna cewa su ga wayanda suka zo suka yi magana ga shi kaza, kun ji da kunnenku, to wannan karya ne, su ba komai ba, kuma mun gaya muku. Wannan shine a takaice, insha Allah ta'ala, abin da Allah ya sauka mu yi bayani.
To kun ji dai, dan haka za mu ɗora a shiri na gaba. A nan dai abin kira a gane duk wanda ke sha'awar aje makami sai ya aje dawo cikin rayuwa aminci ta cikin gari. Domin kun ji dai wanda suka dawo abin da suke faɗi ba sauran kirci ko annakiya. Yanzu suna zagawa su ingantaccen rayuwa. To mai sauraro, nan shirin zai ɗiga aya na wannan rana, amma dai kafin ne salama, kamar kullum dai a madadin shi Mustapha Ali Bisuguma PPS wanda shine jagoran ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri. Ni kuma suna na Kabiru Ino nake cewa bisalam.
Injiniya Babagana Umara.